Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Majnun kashi na 17, wanda marubuci Abdul Mr. Smile ya rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ɗakin kowa ya yi shiru, Faisal mamaki yake, to me yasa bai ji labari a wajen kowa ba cewa Yarima Mubarak yana da mata har da yaro, kuma me yasa Adnan ya gudu, kansa yake tambaya. Jin kowa ya shiru ya sa Mubarak ya yunƙurin tashi yana faɗin, yanzu gida zan koma, zan je na ga mahaifiyata da matata. Gaban Abba ya faɗi, sai yanzu ya tuna da maganar da Hajiya Liba take faɗa mishi, kar wata rana yaron nan ya samu lafiya ya zo ya guje mu. Yan yau idan ya tafi wani hali ‘yarsa Rumaisa za ta kasance? Abba yana hawaye ya ce, don Allah kar ka tafi, wallahi idan ka tafi zan iya rasa ‘yata, ‘yata ta faɗa son ka mara misaltuwa, don Allah ka taimaka min ka aure ta, kar na rasa ta, ita kaɗai nake da ita. Ɗakin kowa sai da ya ji tausayin Abba. Mubarak ya duba Abba ya ce, ba zan iya auren kowace mace a yanzu ba, ni dan Allah ku bar ni na je gida. Faisal ya saurin cewa tare za mu tafi domin ina son na san gaskiya labarinka, kuma ni zan maka jagora har zuwa wajen mahaifiyarka. Mubarak ya miƙe tsaye yana gyara tufafin da ke jikinsa ya ce, yanzu za mu tafi, ba zan iya ƙara awa ɗaya a garin nan ba. Yayin yunƙurin barin ɗakin Abba ya riƙe masa riga cike da muryar magiya ya ce, don Allah kafin ka tafi ina son ka je ka ga ‘yata ko da sau ɗaya ne, domin na san za ta fi kowa farin cikin ganin ka samu lafiya. Ransa bai so ba, sai dai kuma Abba ya bashi tausayi. Mubarak ya ce to mu je. Dadi da Faisal da jikinsu ya yi sanyi sun zamo 'yan kallo, su duka suka fita suka shiga motar Dadi suka wuce gidan Abba. A falon Umma da Hajiya Luba ne zaune, sai Rumaisa da take ta kwance a cinyar Umma tana kuka, sai kuma ƙawayenta su biyu da suka yi jigum, falon ya yi tsit. Shekar kukan Rumaisa kawai kake ji, suna jiran dawowarsa Abba. Ji suka yi an turo ƙofar falon an shigo, da sauri suka miƙe ganin su Abba sun shigo. Hajiya Luba ta yi saurin kallon Abba ta ce, ina fatan da yi komai lafiya. Abba jiki a sanye ya ce, ku zauna zan muku bayani. Tunda suka shigo idan Rumaisa yana kan Mubarak, ta ga yanayinsa ya canja kuma sannan ko kallonta bai yi ba. Bayan sun zazzauna Abba ya ce, lamari ya lalace domin abin da kowa ya gudu ya faru, Kabir ya tuna waye shi. Umma Hajiya Luba, Rumaisa duk sai da gabansu ya faɗi cike da fargaba. Hajiya Luba ta ce, abin da na jima ina tsoro kenan, yanzu gashi ya faru, to me ya sanar da ku? Abba ya ce, ya ce su mana sunansa Mubarak kuma shi ɗan sarkin kogi ne, sannan kuma ya ce yana da mata har da yaro ɗaya. Ihu kaɗan Rumaisa ta sai da ta soma ganin jiri, zuciyarta ta harba da ƙarfi ta fashe da kuka. Hajiya Luba ta taɓa baki ta ce, ahab, ai sai da na gaya muku, amma kuka ƙi sauraro na, kai dai burinka ‘yarka ta samu lafiya, wallahi Usman ka cika son kai da yawa, ta faɗa tana nuna Abba. Dadi ya yi saurin cewa, Hajiya a yi haƙuri yanzu, yanzu dai komai ya faru kuma ya wuce. Maganar auren Rumaisa yanzu babu ita, da kyar ma muka samu ya zo gidan nan domin ya yi bankwana da ita. Ya matsa akan cewa dole zai koma gida. Kuka sosai Rumaisa take yi, ta ɗago kanta muryarta na sharƙewa ta dubi Majnun ɗinta wanda yanzu ya zamo cikakken mutum kuma yanzu za ta rasa shi. Ta ce, ni ce silar duk wannan da ya faru haka, ki daina ganin laifin abbana, na taka so a gefe mai tsini ta yadda idona suka rufe akan cewa sai na auri Kabir. Ni na san da cewa wannan ba komai ba ne face kaddara ta, kuma ban isa na guje mata ba. Kuka yana ta ƙarasa maganar. Sai lokacin Mubarak ya dube ta da ta matuƙar bashi tausayi, shi ma hawayen ne yake yi ya ce, ba zan yi auren kowace ‘ya mace ba a yanzu, ki yi haƙuri ko da a ce an ɗaura auren nan kafin na samu lafiya, to tabbas idan na warke zan tarwatsa auren, ki gode wa Allah ba a ɗaura auren nan ba. Kuka sosai Rumaisa take yi, da sauri ta tashi ta nufi ɗakinta da gudu, ƙawayenta suka bi bayanta. Mubarak ya ɗaga kai ya duba Abba ya ce, na gode da karamcin da kuka yi min, Allah ya saka muku da khairan.
Duk falon suka amsa da amin. Mubarak ya miƙe tsaye sannan ya ce, "Ni zan wuce, sai Allah ya sake sada mu da alkhairinsa." Sannan ya juye ya dubi Faisal ya ce, "Mu je ko?" Faisal ya miƙe cike da farin ciki, ji yake yi kamar burinsa na dab da cika na aurensa da Rumaisa. Suka fita tare su duka. Dadi ya bar su motar shi, ya ba su motar shi suka shiga, sannan suka yi sallama da su. Rumaisa tana tsaye ta windo tana kallon lokacin da Mubarak ya shiga motar. Jiri ta ji ya fara ɗibar ta, idan ta suka fara lumshewa. Daidai lokacin da Faisal suka fita daga harabar gidan, a daidai lokacin Rumaisa ta zube ƙasa sumammiya. Ƙawayenta suka yi kanta suna jijjiga ta, amma ina, ba ta motsi. Da sauri Lima ta fita ta ji ta kira Abba, yana shigowa ɗakin ya kira doctor. Bayan sun yayyafa mata ruwa ta farka tana kuka, Umma tana riƙe da ita tana hawaye, ta dube ta. "Yanzu shikenan Umma, an raba ni da Majnun, wallahi Umma zan mutu, Majnun shine burina. Dan Allah Umma ku ce ya dawo." Hawaye Umma take yi ta ce, "Kin taɓa ganin an mutu an dawo? Ko hakan ma Mubarak ba zai taɓa dawowa gare ki ba, ke dai kawai ki ta roƙon Allah, Allah ya baki wanda ya fi shi." Rumaisa ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "Babu shi Umma, wanda ya fi min Majnun a cikin zuciyata, ku taimaka min ku ce ya dawo, wallahi zan mutu." Nan dai ta ci gaba da sumbatu, kai ka ce wata zararriya ce. Likita na zuwa ya burma mata allurar bacci, sannan ya samu ya duba, sannan ya tabbatar da Abba da cewa jinin yana gab da haihuwa, don haka a yi gaggawar nema mata farin ciki. Yana gama ba su bayani ya fice ya bar gidan. Su Faisal kuwa sai tsala uban gudu suke yi akan titi kamar za su bar duniya, amma duk da haka shi Mubarak gani yake kamar ba gudu Faisal ke yi ba. Ana dab da kiran sallar la'asar suka ƙarasa garin Kogi, Faisal ya zarce sai gidan mai martaba. Bayan sun ƙara samun Mubarak, kallon gidan ya ga duk gidan ya sauya masa. A harabar gidan Faisal ya ja birki, babu kowa a wajen, duk suna wajen sallah. Cike da kasaita da faduwar gaba Mubarak ya fito daga cikin motar yana kallon harabar gidan ba kowa, da sauri yake tafiya ya nufi cikin gidan ba tare da wata ko wani ya gan shi ba. Faisal yana bayan shi. Har ya karasa falon da ummansa take ciki, yana buɗe ƙofar ya ji gabansa ya faɗi, kallo ɗaya ya mata sai ga hawaye, cikin kuka bakinsa ya furta, "Umma." Sai da kanta ya sara lokacin da ta ji muryarsa, duk larin jikinta ya ɗaurawa, ji take yi kamar almara ne, ba da gaske ba ne muryarsa. A hankali kanta ke juyawa wajen da ta ji sautin muryar na fitowa, carabi da ta ya faɗa kan Mubarak, a lokacin Mubarak ya zuro da gudu. Kukan farin ciki take da cewa har yanzu bata gaskata lamarin ba, yunkurin tashi ta yi sai kuma ta kasa, hannu ta nuna masa, bakinta na rawa ta soma furta "Mubarak", bata karasa ba ta sulale kasa sumammiya. Da gudu ya karaso wajen ta ya lallabo kanta yana kuka yana kiran sunanta, "Umma, Umma, ki miƙe." Faisal da ke tsaye a gefe abin tausayin ya bashi har da su hawaye. Motsin mutane Faisal ya ji suna shirin shigowa wajen, da sauri ya karasa wajen Mubarak cike da tsoro yake cewa, "Mutane fa suna zuwa, ka zo mu bar wajen nan." Kallonsa Mubarak ya ce ko kallonsa Mubarak bai ba, ko kansa kawai ya ci gaba da yi. Bodyguard ne su biyu suka shigo wajen, ganin mutane a ciki yasa suka yi saurin karasawa cike da zafin rai. Faisal tuni jikinsa ya ɗaurawa, Mubarak ya juya baya ta yadda ba za su ga fuskarsa ba. Bayan sun karasa kusa da Mubarak, ɗaya daga cikin bodyguard ɗin ya daka masa tsawa. "Waye kai?" Mubarak ya shigo ya ci gaba da kukansa. Bodyguard ɗin ya ƙara daka masa tsawa yana ƙoƙarin kai masa duka. Cikin zafin zuciya Mubarak ya juyo da ƙarfi. Suka yi ido huɗu da bodyguard ɗin, sai da ya ja da baya saboda tsoro, cikin rawar murya bakinsa ke furta, "Prince Mubarak." Da gudu ya juya ya fita waje, da yamma ya bi bayansa suka fita. Daidai lokacin mai martaba ya fito daga masallaci yana ƙoƙarin saka takalman shi, bodyguard ɗin suka ƙaraso wajensa suna wucin gajiya da gudun da suka yi. Ɗayan yana nuna ƙofar shiga cikin gidan, bakinsa yana ƙoƙarin furta, "Prince Mubarak a ɗakin ummansa." Gaban mai martaba ne ya faɗi cike da razana ya ce, "Yarima Mubarak ɗina a ina?" Sai bodyguard ɗin ya samu natsuwa sannan ya ce, "A ɗakin ummansa." Mai martaba ya ɗauke shi da wawan mari cikin zafin rai ya ce, "Kai ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo?
Ɗana Mubarak ya mutu tsawon shekara 2, shine yanzu zaka ce min ka gan shi. Bodyguard ɗin yana dafa da kumatunsa ya ce, "Wallahi idan ƙarya nake, kar ka bar ni na ƙara numfashi a duniya. Prince Mubarak yana cikin gidan nan." Jin rantsuwarsa ya sa gaban mai martaba ya ƙara faɗuwa, sannan ya kasa sa takalmin saboda zumuɗi, ya nufi cikin gidan kamar zai haɗa da gudu wajen saurin tafiya. Har ya ƙarasa bakin ƙofar falon, a daidai lokacin Mubarak ya tashi yana ƙoƙarin fitowa, suka yi kicibis da mai martaba. Saranda mai martaba yana kallon shi, ayya ko wannan ba mafarki nake yi ba, ko kuma dai fatalwarsa ce ta zo. Kafin zuciyarsa ta gama sake-sake, Mubarak ya zo da gudu ya rungume shi yana kaka. Har a lokacin mai martaba ya kasa gaskata lamarin. A hankali yake yaɗe hannayensa yana taɓo jikin Mubarak, sai a lokacin mai martaba ya ji tabbas mutum ne. Wasu irin hawaye ne suka gangaro masa kan kumatu na farin ciki, a hankali bakinsa ke furta, "Mubarak." Mubarak ya fito daga jikin mai martaba yana kallon sa ya ce, "Eh, ni ne baba, wallahi ni ne." Ya karasa maganar yana kuka. Dariyar farin ciki mai martaba ya yi, ya kara rungumo Mubarak. Jikinsa sun jima a haka suna kukan farin ciki kafin Mubarak ya fito daga jikinsa yana nuna masa ummansa ya ce, "Me ya faru da ummata? Me ya same ta?" Sai lokacin hankalin mai martaba ya dawo kanta, da sauri ya furta, "Subhanallah, me ke faruwa ne?" Sannan ya juye dubi bodyguard ɗin ya ce, "Maza ku ɗauke ta ku kai ta ɗakinta. Yanzu zan kirawo doctor." Suna ƙoƙarin ƙarasawa wajen ta, Prince Mubarak ya daka musu tsawa, "Kar kowa ya taɓa mun umma, ku bari na ɗauke a bata na kai ta ɗaki, ku matsa daga wajen." Nan kowa ya ja da baya, Prince Mubarak ya ƙarasa wajen ta, ya tallafo ta ya nufi hanyar ɗakinta. Mai martaba yana kallon ta yana murmushi, girgiza kansa ya tabbas farin cikin gidansa ya dawo, hakan da ya ƙara tabbatar masa da cewa tabbas yaronsa ne. Faisal duk jikinsa ya yi sanyi, al'amarin sai mamaki yake bashi, ta za a ce Mubarak ya mutu kuma yanzu daga ganin wannan sai a ce kuma shine Mubarak? Shi da ya har yanzu zuciyarsa ta kasa samun wannan amsar. Mai martaba ya bi bayan su bayan ya gama waya da Dr. Bukar. Prince Adnan da ummansa suna zaune a cikin ɗaki sai faman kuka suke, nan suka ji gida ya ɗau hayaniya sai guda ake ji. Prince Adnan ya ɗora ya kuma rusa kuka, ya dubi ummansa ya ce, "Mun shiga uku umma, wallahi yaya Mubarak ne ya dawo, baki je yadda gidan nan ya ɗau ihu ba, ni wallahi ba zan zauna na mutu ba, na yafi komai na farin ciki domin ina son rayuwata, guduwa kawai zan yi." Hajiya Zainab ta watsa masa rara cikin ɓacin rai ta ce, "To shikenan ka gudu, ka bar ni a kashe ni, komai ne hala ba dan kai ne ba, wallahi ba kai saka gudu ka bar ni ba." Cikin gaggawa Adnan ya ce, "To ki tashi mu tafi, ni ba zan zauna a gidan nan ba." Yana gama maganar ya miƙe tsaye yana kuka. Hajiya Zainab ta janyo mayafinta ta rufe jikinta a fuskarta ta yadda wani ba zai gane ta ba. Sannan ta janyo ɗaya mayafin ta mika Adnan ta ce, "Kai ma ka rufe fuskarka." Cike da tsoro ya karɓa ya naɗe fuskarsa sai ka ce buzu. Sannan suka fita, tafiya suke cikin sauri kamar za su tashi sama. Daidai ƙofar fita daga sashen su suka ji ana kira, "Ku tsaya a nan." Tsoro da firgici suka ƙara ziyartar zukatansu. Cak suka tsaya a waje ɗaya. Bodyguard ɗin ya ƙaraso wajensa, fuskar sa murtuke ce, "Su waye ku?" Suka yi shiru suka kasa furta komai suna sauraron shi. Jin sun yi shiru ya sa ya ƙara daka musu tsawa ya ce, "Magana nake muku, su waye ku?" Cikin ɓacin rai Hajiya Zainab ta ce, ta yayi mayafinta tana rararsa da sauri, ya ɗauko ƙasa yana nan noke kai. "Tuba nake sarauniya, Allah ya wuci zuciyarki." Ufan bata ce da shi ba, ta ƙara mayar da mayafinta sannan ta ja hannun Adnan suka ci gaba da tafiya cikin sauri. Mamaki ya cika bodyguard ɗin, su kuwa waɗannan ina za su je? A murna cikin gida amma su ƙoƙari suke za su bar gidan. Girgiza kai ya ce, "Tabbas akwai abin da ke faruwa wanda ya kamata mai martaba ya sani, bari na je na sanar da shi." Da sauri ya miƙe ya nufi wajen mai martaba. Ko da ya ƙarasa ɗakin, Dr. Bukar yana kan Umma, Mubarak yana duba ta. Mubarak yana zaune a kusa da ita, Faisal kuwa yana tsaye bayan mai martaba. Bodyguard ɗin ya ƙaraso kusa da mai martaba cikin sanyin murya ya ce, "My chief, labari na zo da shi." Mai martaba ya juyo ya dube shi ya ce, "Ba na son jin kowane labari a yanzu, ka jira ni zuwa anjima." Bodyguard ɗin ya ce, "My chief, wannan labarin ba na wasa ba ne, wani abin mamaki na gani." Mai martaba ya ce, "Ina jin ka, menene?" Bodyguard ya ce, Hajiya Zainab tare da yaronta Prince Adnan suna kan hanyar barin gidan nan. Cike da mamaki mai martaba ya ce, "What? Da gaske kake wannan maganar?" Da gaske nake faɗa maka wannan maganar, domin yanzu na haɗu da su har sun rufe fuskokinsu, ga dukkan alamu ba lafiya ba. Cikin sauri mai martaba ya ce, "Je ka zo min da su, maza ka je ka danna ƙararrawar gidan nan, kar a bar kowa ya fita." Da sauri bodyguard ɗin ya fita yana faɗin, "An gama, my chief." Yana fita ya je danna ƙararrawa, nan ka je gida ya ɗau sauti. Babu tsaiko aka fara rufe ƙofofin gidan. Hajiya Zainab da Adnan da daidai ƙofar su ta fita harabar gidan aka tsayar da su. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.